Za mu fara sharhin jaridun na wannan mako da jaridar Air Info, wacce ta ruwaito cewa wasu 'yan bindiga sun hallaka mutane uku a gabashin ƙauyen Amzigar da ke jihar Agades. Jaridar ta ce wasu majiyoyi sun bayyana cewa an shafa lokaci mai tsawo ana tserere a tsakanin maharan da waɗannan mutane, kafin daga bisani ɗaya daga cikin motocin ta daki motarsu, wacce ta ringesa ta kuma kama da wuta a take. To amma da haka 'yan bindigar ba su dangana ba, suka yi ta harbin su da bindiga a ka. Jaridar Le Sahel na cewa ƙaramar sakatariyar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ayyukan jin kai Joyce Msuya, a yayin rangadin da ta gudanar a Niger, ta gana da shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, inda ta fara da yi masa bayani kan shawarwarin da aka tsayar a taron neman mafitar halin da ake ciki a yankin tafkin Chadi. Jaridar ta ce jami'ar ta Majalisar Ɗinkin Duniya wacce ta ziyarci Walam ta yaba da yadda al'umma ke nuna juriya a game da mawuyacin halin da ta tsinci kanta sakamakon matsalolin tsaro. A cewarta, sun buƙaci ganin hukumomi da masu hannu da shuni sun ɗauki matakan da za su ba da damar daidaita al'amura, ta yadda su da kansu za su ɗauki nauyin kansu su kuma yi rayuwa cikin mutunci. Jaridar Niger Inter Hebdo ta ce ana ci gaba da yin tonon silili a shari'ar da ke tsakanin gagga daga cikin shugabannin sojojin da ake zargi da yunkurin juyin mulkin 31 ga watan Maris na 2021, inda Kaftan Guruza da Laftana Moru suka tabbatar da cewa Colonel Major, wato Manjo Hamadu Jubo, ya kira wani babban taron sojoji a wata garkarsa a ranar 27 ga watan Maris, inda aka tattauna a game da ta inda za a kifar da shugaba Isuhu da nufin hana wa mutumin da suka kira wanda ba ɗan Nijar ba ya karɓi ragamar mulki. Jaridar ta ce Kaftan Guruza da Laftana Moru sun gaya wa kotu cewa sojojin da suka halarci wannan taro sun hada da matuƙa jirage da direbobin tankunan yaƙi da shahararru a harbin bindiga, waɗanda a ƙarshe Manjo Hamadu ya rarraba musu kuɗaɗe daga jika 100 na sefa zuwa jika 50. Jaridar La Roue de l'Histoire na cewa hukumar kare hakkin ɗan adam ta ƙasa, wato CNDH, ta tura tawaga gidan kasan Kwalo domin tantance yanayin da ake tsare da shugaban ƙungiyar fafutuka ta M Sosande, Abdullahi Saidu, wanda ya fada hannun hukumomi sakamakon zarginsa da hannu a gobarar da wasu waɗanda ba a san ko suwaye ba suka tayar a mahaƙar zinaren Tamu, kwana guda bayan farmakin da soja suka kai a wannan wuri.